Babu talaqi. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبغض الحلال إلى الله الطلاق. رواه أبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم ورجح أبو حاتم إرساله. Wannan babu ne da yake magana akan saki. Menene ake kira da saki? Sannan waɗanne irin kalmomi ake yin amfani da su wajen saki? An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah su kare da a gare shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kare tabbata gare shi ya ce abghadul halali ila Allah at-talaq. Mafi kiyuwar halal a wurin Allah, cikin halal abin da Allah ya fiki shine at-talaq, wato sakin aure. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ruwaito, wa Ibn Majah da kuma Ibn Majah, wa sahahahu al-Hakim, kuma Imam al-Hakim ya inganta shi, wa rajjaha Abu Hatim irsalahu. Abu Hatim ya ce a rajihin zance shine wannan hadisi ne mursal. To hadisi mursal kuma hadisi da'ifi ne. An gane ko? Dan haka da wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Hadisin da yake cewa cikin halal halal din da Allah ya fi ki shine sakin aure, bai inganta ba. Dan ko da mutanen hadisin ma munkari ne, ba zai yi ga halal ba kuma Allah yana kin shi. Dan Allah na kin sai ne sai haramta. To ba ma ya kasance wasu halal kaɗai ba, a abghadul halali a cikin, wato kenan ya nuna banda shi akwai dangin halal da Allah ke kin su, wannan ne ya fi.
Mala hakan dangana Hakan dangana shi da cewa wai lokacin da mutum ya zo zai saki matarsa al'arshi ma yakan girgiza.
Kun fahimci ma'ana eh? Duk wannan labari ne mara tushe. Dan kawai za ka saki matar ka sai al'arshin Allah da girgiza.
Wai saboda cikin wannan
Ko sauran ƙofar gidanka ba zai girgiza ba ba al'arshi. Ko da girgiza. Wallahi duk labarai ne, hadisai ne marasa asali waɗannan. Eh, kawai dan zaka saki matar ka sai al'arshi ya kama girgi. Duk labarai ne, ba gaskiya ba ne ba. An gane ku? A ba mun karanta ba hadisin bayan manzon Allah ya saki, shi ma lokacin al'arshi ta girgiza. Mun karanta hadisin ba na Bukhari ba ne ba. Ibnatul Jawn aka ga manzon Allah ya amarya, ya fita da ita irin bayan gari tare da sauran sahabbai, suna tafiya shi da ita suka je wani lambu, ya ce sahabbai ku tsaya nan ku jira mu, shi kuma ya shiga shi da ita. Manzo Allah sai ya ce zaki bani kyautar kanki? Tace habawa ne kai, yau ba sarakiya za ta bayar da kanta ga talaka. Tace da manzon Allah bakar magana ta faɗa masa. Manzo Allah ya ɗauki hannu kuma zai daura a jikinta, tace a'udhu billahi min. Sai manzo Allah ya kame hannun sai ya ce laqad ista'aztu bi Mu'az, hakika kin nemi tsari bi Mu'az da wanda ake neman tsarin sa, ko kuma laqad usti bi azimin, hakika kin nemi tsari da wanda yake shine babban abin neman tsari. Yace ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku. Daga lokacin ne suke ta sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ne cikin Bukhari. Da haka shi saki abin nan, shi sa wani sahabi, wani kai daga cikin tabi'ai ne, cikin manyan malamai da magabata, aka tambaye shi, wani zo ce masa talauci ya dame shi, sai ya ce je kai aure. Sai je ya aure. Ya ce kai, ni fa na auren fa talaucin nan bai abin nan ba, sai ce to je ka sake ta. Ɗaliban suka ce ya zo ya ce ka aure ya dame shi, ai talauci ya dame shi ka ce aure, yanzu kuma ya zo ya ce talauci ya dame shi ka ce je sake. Ce eh, lokacin da ya zo yana fama da talauci na ce masa je aure, na tsammani yana cikin masu yan ayatan ta cikin suratul nuri da Allah ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, in su talakawa ne Allah zai wadatar da su daga falalarsa. To sai na ji kuma tun da talauci ya ci gaba baya cikin masu wannan ayar ke. Sai kuma na hango ayar suratul nisa'i wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. So da haka sai na kashe wancan ayar ke, tunda can ba ta dace da shi yasa kai shi wata ke. A taƙaice dai kaga sakin aure halal ne, musamman idan akwai lokacin da yake zama wajibi ma. A matar ka ba ta sallah misali, ko ta ƙi yin azumi, ko ba ta tsarki, kayi kayan ta rinka yin sallah ta ƙi. A waɗansu malamai sun ce arniya ce, don me za ta ci gaba da zama da ita? Ko tana son barasa, kayi kayan ta bari ta ƙi. Ko ba su kace tana da Abin nan a waje, tana da samarinta a waje. To shi kenan duk sai ka saba ga halali lillahi. Kaga abu za ka zama tare da ita ko shan taba ba. Kai kai ta daina, ta ki daina. Ba haramun ba ne sai shan taba. Amma wannan haramun da mutum ya dimanta wanda yake mai tsanani, ai da wuya ka ce ga wani mutum ba su ne wanda ba aikata haramun. Akwai bambanci tsakanin dimantar abu da rashin dimantar sa. Dimantar abu mutum ya mai da shi al'ada har ya zama abin nufin sa. Ai duk ma idan miji shi na shan taba, matarsa za ta more da shi sosai. Haka shi ma idan matarsa tana shan taba, ba zai more da ita sosai. Dan dole warin taba zai dame shi, za ta kama ta dafe jikinsa. Duk mutumin da yake shan sigari, matarsa haƙuri take da shi. Amma yadda ya kamata ya mace ta more da mijinta, ba za ta more da shi yadda ya kamata ba saboda warin taba. Ko dai ita ma awon igiya ce, amma ko hira take sai ta kawar da kanta da ke za ta rinka numfashi a gabansa saboda warin taba. Allah shi kyauta. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma annahu tallaqa imra'atahu wa hiya ha'idun fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال: مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تهيض ثم تطهر، ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمس، فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق لها النساء. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, annahu tallaqa imra'atahu wa hiya ha'id. Abdullahi dan Umar ya saki matarsa alhalin tana cikin haila fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Ya tabbata a wata riwaya da ba ta Bukhari ba, ba ta Muslim ba, cewa matar nan tashi da ya saki, mahaifinsa ne ya ce ya sake ta. Ko wani laifi ta wa Umar dan Khattab, riwayar dai bata nuna ba. Ko ba ta da wadansu halin nagari, riwayar dai bata nuna ba. Umar dan Khattab ya ce sake ta. Sai je wajen manzon Allah ce, ni fa ina son matata, kuma babana ce suna sake ta. Manzon Allah ce dole ka bi babanka. Yana dawowa gida dan biyayya ga babansa, bai sa ma auna tana cikin haila ba ta cikin, kawai sai ya ce ya sake ta alhalin tana cikin haila. Fasa'ala Umar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik. Sai Umar ya tambaye manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, ga Abdullahi ya saki matarsa amma tana cikin kwanakin, tana cikin hailanta. Fa qala, sai manzon Allah ce murhu falyuraji'ha, ka umarce shi cewa ya dawo da ita, thumma liyumsikha hatta tathur, ya riƙe ta har sai ta yi tsarki, thumma tahiba, sannan ta sake yin wani hailan, thumma tathur, sannan ta sake yin wani tsarki, thumma in sha'a amsaka ba'du wa in sha'a tallaqa qabla an yamas. Sannan daga baya in ya ga dama ya ci gaba da riƙe ta matsayin matarsa, in ya ga dama kuma ya sake ta tun kafin ya kusance ta. Fa tilka al-iddatu allati amara Allah, wannan shine lokaci kayyadajje wanda Allah ya umarnin an tutallaka lahum nisa, a saki mata a cikin sa. Shine mace ta gama al'ada, miji bai riga ya fara saduwa da ita ba, lokacin ne lokacin saki. Amma matuƙar mutum na cikin al'ada, haramun ne mutum zai saki a wannan lokacin. Ko kuma ta gama al'ada kamar jiya, kuma ya kwanta da ita a wannan daren, washe gare ce zai sake ta, ha kuma haramun ne saki a wannan lokacin. Dole ne ya fuskanci lokacin da yake ta gama al'ada kuma bai fara kusanta ta ba. Shine Ubangiji ta ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, fatalliquhunna li'iddatihinna, ma'ana ku sake su bayan sun kammala tsarki don su fara idda su kai tsaye. Ina fata kun fahimta. To wannan shine abin da ya faru. To amma abin tambaya nan gurin, ya sake ta cikin kwanakin al'ada, idan ya je dawo da ita ta samu tsarki, ba shi kenan ba lokaci yayi. To amma sai manzo Allah ce ka ce ya dawo da ita har ta yi tsarki, sannan ta sake yin wata haila ta yi tsarki, sannan in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama kuma ya saki. Me hikimar haka? Wannan ya zama gallazawa ne a gare shi, dan manzon Allah ya nuna wancan lokacin da ya saki da lokaci ne da shari'a ba ta yadda ya saki. Tunda shari'a ba ta yadda ba ya saki a wannan lokacin, sai ya je yayi, to yana buƙatar a kausa masa harshe, shi yasa aka ba shi wannan punishment din, cewa ya je dawo da ita har sai ta yi tsarki, ta sake yin wata al'adar kuma ta yi tsarki, sannan in ya ga dama ya riƙe kayansa, in kuma ya ga dama ya sake ta. Ina ba mun fahimta.
Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, manzo Allah ce muru fal yuraji'ha, kace da shi ya dawo da ita, thumma liyutalliqha Tehran aw hamila, sannan in ya ga dama ya sake ta Tehran, yamma tana cikin tsarki, aw hamila, ko kuma in tana da juna biyu. Abin nufi yanzu a nan wurin da aka ce ya dawo da ita har sai ta yi tsarki, sannan ta sake wani jinin, sannan ta yi tsarki, sannan in ya ga dama saki, in ya ga dama riƙe. To wannan lokacin da zai ƙunshi cikon waɗancan kwanaki na al'ada da tsarkin da ta sake yi har zuwa lokacin da za ta sake wata al'ada ta biyu, sannan in ta gama, in ya ga dama saki, in ya ga dama saki, lokacin da ya dawo da ita, ya halatta ya kusance ta ko ya halatta? Eh, ya halatta, ya halatta. Saboda muka ce ya halatta a wannan riwayar ya ce thumma yutallikaha Tehran aw hamilan. A cikin da ya dawo da ita ya iya ya kusance ta, tun daga shi an ce daga baya kuma ya sake ta, ko dai in ta yi tsarki ko kuma in ya tabbatar tana da juna biyu. In babu kusanta, ina maganar juna biyu za ta yi? Sannan kuma wannan yana nuna mana ashe sakin mace lokacin da take da juna biyu ba bid'a ba ne ba, ba kuma kuskure ba ne ba. Dan waɗansu daga cikin malaman fiqh suna sanya in mace tana da juna biyu ba a sakin ta. Ubangiji ko bai haramta ba. Ubangiji dan tabbatar da cewa ma ana iya sakin matar, shi yasa har sai kawo ga yadda za ta yi iddarta. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Inda babu saki, magana idda za ta zo. To gashi nan kuma wannan hadisi na Muslim yana ƙara tabbatarwa thumma liyutallaqaha Tehran aw hamilan. Wato kenan a taƙaice shi saki kashi biyu ne, akwai saki na sunna, akwai saki kuma na bid'a. Saki na sunna da kuma saki na bid'a. Saki na sunna shine mutum ya saki matarsa a daidai lokacin da ya tabbatar ta kammala tsarki daga al'adar ta, bai riga ya fara kusantar ta ba, sannan kuma ya kasance saki ɗaya yayi. To wannan ya zama saki na mai kenan? Na sunna kenan. Amma saki na bid'a, mutum ya saki ta tana cikin kwanakin al'ada, ko kuma a'a ta yi tsarki amma ya kusance ta a tsarkin, sannan kuma wasu gari ta zai sake ta ba tare da ya samu tabbas in ta samu juna biyu ko bata samu ba. Ina fata an fahimta. To duk wanda ya zama saki na me? Na bid'a kenan. Ko kuma a'a ya ce zai saki uku lokaci guda cikin kalma ɗaya, ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ko ya sake ta su uku. Duka wannan ana ƙirga ta a matsayin saki na bid'a. Ina fata an fahimta.
Yawa malam, me hukuncin sakin da aka yi a cikin auren haila?
Bayani zai zo. Malamai suna tattauna kan cewa idan an saki mace a cikin kwanakin al'adarta, mun ce miji dole zai mai da ita. To amma wannan sakin ya yi ko bai yi ba? Shine tattaunawa. Waɗansu suna cewa bai yi ba, irin su Ibn al-Qayyim haka suka tafi cewa san san bai yi ba a cikin Zadul Ma'ad. Waɗansu kuma suna cewa yayi. Sakin da aka yi dai matuƙar ya saki ta cikin haila din, duk da yayi sabo, amma sakin yayi. Sai dai idan saki ne na ɗaya ko na biyu wanda dama ana kome, to shine murhu fali rajiha, sai ya dawo da ita. To wannan hukuncin dawowa da ita, me hukuncin dawowa da ita? Mustahabi ko wajibi? Wajibi. Dan manzo Allah ta murhu fali rajiha, kaga fi'il al-amri ya amfani da shi, wanda umarni daga Allah ko manzon sa ana ɗaukan sa a matsayin wajibi, sai in an samu wata karina da za ta karkatar da shi daga wajibci zuwa mustahabbanci.
Amma da abin ne an ce kullu bid'atin dalala, kuma ka ce shi kaza da aka yi a cikin haila da bid'a ne, ya bid'a bai taso ba a wurin sunna.
Eh, a sai aka yi samu lada, inda an ce zai samu lada shi da kullum bidatin dalala zai zo, amma sakin ya yi ko bai yi ba? Ina fata ka fahimta. Eh, an ce saki ya yi baya hana hadisin kullu bidatin dalala. In an ce bai yi ma baya hana hadisin kullu bidatin dalala. Shi hadisin kullu bidatin dalala yana nuna abin da aka yi laifi ne. Yanzu idan mutum ya kisan kai ba laifi ba ne ba? Kisan ya yi ko bai yi ba? Wa fi riwayatin ukhra al-Bukhari wa hubisat tatliqa. A wata riwaya ta Bukhari wa husibat kai wa husibat An ƙirga wannan saki da Abdullahi dan Umar ya wanda aka ce zai dawo da ita, an ƙirga shi tataliqatan a matsayin saki ɗaya. To shi Ibn al-Qayyim bai ga wannan ziyadar ba a cikin rubutunsa da ya Zadul Ma'ad, ko kuma ta zo masa ta hanyar da da'ifi ya ce shi bai yarda da ita ba. Ina fatan kun fahimta. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Imam Muslim, qala Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya ce, amma anta tallaktaha wahidatan aw ithnatayn fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amarani an uraji'aha thumma umsikaha hatta tahida haidatan ukhra thumma umhilaha hatta tathur thumma utalliquha qabla an amassaha, wa amma anta tallaqtaha thalathan faqad asayta rabbaka fima amaraka bihi min talaqi imra'atika. Abdullahi da Umar ya faɗa wani mutum ne da ya ce ya saki matarsa saki uku lokaci guda. Manzo Allah ce amma anta tallaqtaha wahidatan aw ithnatayn. Qala Ibn Umar, Abdullahi da Umar ya ce amma anta tallaqtaha wahidatan aw ithnatayn fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarani an uraji'aha thumma umsikuha. Yace lalle kam ka sake ta saki ɗaya ne ko biyu, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam Allah tabbata gare shi, amarani an uraji'aha, lokacin da na saki matata yayi umarnin in dawo da ita, thumma umsikuha, sannan in riƙe ta, hatta tahida, har sai ta yi al'ada ta kammala, haidatan ukhra, wata al'ada ta biyu, thumma umhiluha, sannan in dan yi mata jinkiri, hatta ta tahura, hatta yi tsarki, thumma utalliquha qabla an amassaha, sannan in sake ta kafin in kusance ta. Ma'ana kai wannan ranar lokacin da aka baka baka yi amfani da shi ba, sai ka zo kana son ka hada guda uku lokaci guda. Yace wa amma anta tallaqtaha salatan, yanzu kai gashi ka zo ka sake ta saki uku, fa kada asaita rabbaka fi ma amarka bihi min talaq imra'atika, hakika ka saba wa Ubangijinka cikin abin da muka umarni da shi na sakin matarka. Kaga da ya tabbatar masa da sakin, amma me sabo? Ma'ana wanda ya zo ce ya sake ta saki uku, wannan kalmar da yake ya sake ta saki uku za a ƙirga shi a matsayin saki ɗaya, kuma yana da sabo, saboda sai aka yi ne ya ɗaya sai zo ya hada uku. Ina fata an fahimta. Wa fi riwayatin ukhra qala Abdullah Ibn Umar faraddaha alayya wa lam yaraha shay'a wa qala idha tahurat falyutalliq aw liyumsik. Mu kula da wannan riwayar da kyau. A wata riwayar daban ta Muslim, Abdullah da Umar ya ce faraddaha alayya, lokacin da na saki matar ta sai manzon Allah ya mayar min da ita, wa lam yaraha shay'a, bai ga komai tattare da ita ba, bai ga komai tattare da wannan sakin ba. Me yake nufi da bai ga komai tattare da wannan sakin ba? A nan ne Ibn al-Qayyim suka fahimci wato manzon Allah bai ƙirga wannan sakin a matsayin saki ba. Ina fatan kun fahimta. Sai suka fahimci me manzon Allah bai ƙirga wannan sakin a matsayin saki ba, kamar bai yi ba ne kawai, tunda cikin kwanakin al'ada falam yarha shay'a. Wa qala ya ce idza tahurat falyutalliq aw liyumsik, sai ya riƙe ta har idan ta samu tsarki, to daga nan ko dai ya saki ko kuma ya riƙe. Idza tahurat falyutalliq aw liyumsik. Ina fata an fahimta. To waɗansu malaman kuma suna fassara kalmar walam yaraha shay'a, manzon Allah bai ga wannan lokacin lokaci ne da ya dace da ya saki ba, ba wai bai ƙirga sakin a matsayin saki ba. Ina ba ta fahimta. A'a, lokacin ne manzon Allah ya ga rashin dacewarsa da yin saki, duk da cewa an yi, shi yasa sai ya masa hukuma ma cewa ya mayar da ita har sai ta yi tsarki, ta sake yin al'ada, ta sake yin tsarki, sannan kaza, saboda rashin dacewar mai lokacin da ya saki, amma ba dan kasancewa saki bai yi ba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة، فقال عمر إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أنا، فلو أمضيناه عليهم فأمضاه عليهم. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Qala ya ce kana talaqu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saki ya kasance a lokacin manzon Allah tsira da mutum Allah su kare tabbata gare shi, wa Abi Bakar da lokacin Abubakar, wa sanatayn min khilafati Umar, da kuma shekara biyu a farkon halifancin Umar, talaqu thalath wahida, ana ƙirga saki uku a matsayin ɗaya. Har annabi ya bar duniya saki uku ana ƙirga shi a matsayin saki ɗaya ne.
Haka Abubakar ya halifanci ya wuce. Ha kuma shekaru biyu na farko na lokacin halifancin Umar dan Khattab duk saki uku sunansa ɗaya. Faqala Umar, lokacin Umar sai Umar ya ga mutane na ta yin saki barkatai ba tare da tsari ba. Sai Umar ya ce mai innan nasu qad ista'jalu fi amri, mutane fa sun yi gaggawa matuƙa cikin wani al'amari kanat lahum fihi anatun, wanda a cikinsa an ba su damar bi a hankali. Wato kai saki ɗaya har sai ta kammala iddarta, in ka ga dama ka dawo da ita, in ma ka sake aurenta ka sake na biyu, kuma har ka zo ka sake yin gobe, sannan ka sake yin na uku. To wannan shine aka ba su dama cewa kanat lahum fihi anatun. To wannan abin da suka yi na gaggawa akan abin da aka ba su dama su yi jinkiri a ciki, shine Umar ke cewa innan nasa qad ista'jalu fi amri, mutane fa sun yi gaggawa cikin wani al'amari kana lahum fihi anatun, wanda a cikin wannan al'amari an ba su damar bi a hankali. Falau an bainahu alaihim, ina ma a ce mu zartar musu da shi. Mai ruwa ya ce fa amdahu alaihim, sai zartar musu da shi. Kawai ya kafa doka a gwamnatin cewa daga yau duk wanda ya sake sakin matarsa saki uku lokaci guda, to suna ya zama saki uku kenan. Ina ba ta fahimta. Wannan hadisi Imam Muslim ne. To wannan ita ce hujjar malaman da suke ganin saki uku lokaci guda ana ƙirga shi a matsayin saki uku cur. Suka ce suna aiki ne da sunan Umar dan Khattab. Amma sauran malamai suna maganar cewa abin da ya faru lokacin annabi har annabi bar duniya ba a shafe abin ba, babu yadda za a aikin wani sahabi ya zo shafe abin. Domin akan samu annasikh wal mansukh ne ta hanyar wahayi gaba ɗaya, ko aya da aya, ko aya da hadisi, ko hadisi da aya, su ne ɗaya daga cikin su zai shafe ɗaya. Amma aikin Abubakar ko aikin Umar ɗan Khattab ko aikin Usman, fatawar ɗaya daga cikin su ba za su shafe wata aya ko wani hukunci da ya tabbata cikin musulunci ba. Ina ba da kun fahimta da kyau. Inda akwai buƙatar a mayar da saki uku ya zama saki uku a lokaci guda, ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji ba zai mantuwa ba, sai a saukarwa da annabi wahayi akan wannan. Amma har annabi bar duniya, duniyar musulunci tana ɗaukan cewa saki uku lokaci guda saki ɗaya ne. Abubakar ya zo halifanci har bar duniya haka, shi ma Umar din har yayi shekara biyu cikin lokacin sa, don ana ɗauka a matsayin haka. To shi yasa malamai da ba su yarda da wannan fatawa ta Umar ba suke ba ta hanzari ta hanyoyi daban-daban. Hanzari na farko suka ce aikin sahabi ba zai warware aikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, don saboda manzon Allah kana da tabbacin ba zai kuskure ba, amma sahabin nan baka da tabbacin ba zai kuskure ba, tunda ba masumi ba ne ba. Ina ba ta fahimta. Wanda ake tsammanin kuskurensa da wanda ba a tsammanin kuskurensa, wanne ne aula a riƙe maganar sa karkadan kar a riƙe wanda ba a tsammani? Na ɗaya kenan. Magana ta biyu suka ce abin da Umar yayi fatawa ce, ita kuma fatawa za a dora ta kan sikelin Qur'ani ko hadisi. Amma abin da manzon Allah ya ko musharri ne, shine mai shar'antawa, tunda wahayi ake masa. Umar kuma fatawa ke ba shi ke shar'antawa ba. Ina ba ta fahimta. Na uku suka ce abin da Umar yayi yayi ne ta fuskar ijtihadin sa, ko ba an ijtihadi kan abin da akwai nasi akai. Na huɗu suka ce abin da Umar yayi yayi ne a wannan lokaci don ya rage barna. Illar da ta sa ya ce duk wanda yayi uku ya tabbatar masa da uku, saboda a daidai lokacinsa din mutane dandanan motsi kaɗan uku, motsi kaɗan uku, to don ya hana yin amfani da wannan kalmomin sai ya wannan ukuba ce da shugaba ke yi kamar ta'aziri. Za a saba wa Ubangiji. Yanzu aikin da ke kanka shine sai ka tashi kai musu nasiha. Ko da ke idan kai ba za ka karɓa ba, za ka yi ba wannan so yake matarsa da goma. To amma ka fa
Ko dai aikin da kansa ya kare bakin sa ya tsaya.
eh
Shi ma ya kare bakin sa bai.
wallahi gaskiya kamar da ya kai bakin sa wani guda ɗaya ba.
Ko wani uku ya je tun da malikiya ne ake amfani da shi, ko gaban kotu ya je sai su ce ta saku. Ko da shari'a musulunci kuma ake ake malikiya za a amfani da shi.
Yana daga cikin abin da muke tattaunawa a Kano lokacin da
Ta mai da hankalin
aka ba mu murajar kundin shari'a da za a fara aiki da shi dab da Ramadan ɗin nan, waɗansu hukunce-hukuncen da an gina su a malikiya kuma ga shi ƙarar sun saba ma hadisi. To an yi kai ruwa rana sosai da sosai, an kai rana ƙwarai da gaske, saboda akwai abubuwan da za a ga a zahiri ga su yadda suke an riga an saba jin su, amma kuma ƙarar sun saba ma nasi. A wajen haddi mun ci gaba da irin wannan matsalar, haka a cikin abin da ya shafi irin wannan matsalar saki mun ci gaba da irin wannan matsalar, da dai waɗansu matsaloli da dama kamar barawo a cikin harkar gwamnati, nan ma mun ci gaba da irin wannan matsalar.
Ina fata mun fahimta. Duk mun samu matsaloli irin wannan, to amma dai waɗansu an warware su, waɗansu kuma an ce a ba su lokaci dai nan gaba a warware su.
Cin naman doki ma zai shiga.
Cin naman doki.
Ni ma zai shiga.
وعن محمود بن لبيد رضي الله عنه قال: أخبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن رجل طلق امرأته ثلاث تطليقات جميعا، فقام غضبان ثم قال: أيلعب بكتاب الله وأنا بين أظهركم؟ Ko da ke akwai lamba da malami ya daga kasa, ya kamata da mun karanta ta ko wajen wancan hadisin. Lamba ta biyu da hadisin da yake magana kan cewa saki uku lokacin manzon Allah saki ɗaya ne, haka lokacin Abubakar, haka farkon halifancin Umar. Ma'anahu anna talaq al-waqi' al-ana thalathan kana mawqi'an fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Bakr. Alaihi abin da ake nufi da wannan saki uku da mutum zai faɗa yanzu, a da lokacin manzon Allah saki ɗaya ne, haka lokacin Abubakar, haka farkon halifancin Umar dan Khattab, dukkan su ana ƙirga za a matsayin saki ɗaya. Qala al-hafiz bil Fath, Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin littafin Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari: wa min al-qa'ilina bit tahrim wal luzum man qala idza tallaqa thalathan majmu'atan waqa'at wahida. Yace daga cikin malaman da suke ganin cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku, sakin nan haramun ne, amma kuma sakin ya lizince shi, daga cikin su akwai mai cewa idza tallaka salatan majmu'atan waqa'at wahida, idan mutum ya saki matarsa saki uku karo guda lokaci ɗaya, to saki ɗaya ne ya auku. Wa huwa qawl Muhammad ibn Ishaq, wannan ko ita ce maganar Muhammad ibn Ishaq, muhtajjan bi hadith Rukana, wa hadha al-hadithu nassun fil mas'ala. Yace yana kafa hujja da hadisin Rukana, shi ko wannan hadisi nassi ne karara cikin wannan mas'ala. An gane ko? Bai kawo hadisin Rukana din ba, yana nan gaba zai zo cikin wannan babin cikin littafin. To akwai inda ya shafe a nan cikin littafin. Aha, la yaqbalu at-ta'wil alladhi fi ghayrihi min ar-riwayat, ba zai taba karɓan tawili ba irin tawilin da zai iya yiwa a cikin wata riwayar da ba shi ba. Wa hadha al-madhhab manqulun an Ali wa ibn Mas'ud wa Abd al-Rahman bin Auf wa Zubayr. Mala ya ce wannan ko ra'ayi ko wannan fatawa cewa saki uku ana ƙirga shi saki ɗayan dai lokaci guda ne, haka aka rawaito daga Ali bin Abi Talib da Abdullah dan Mas'ud da Abdurrahman bin Auf wa Zubair da kuma Zubair ibn al-Awwam. Wa naqala Ibn al-Munzir an ashab ibn Abbas, haka Ibn al-Munzir ya rawaito wannan zance daga ɗaliban Abdullah dan Abbas ka Ata, kamar Ata ibn Abi Rabah, wa Tawus da kuma Tawus ibn Kaysan al-Yamani, wa Amr ibn Dinar da kuma Amr ibn Dinar, manyan tabi'ai ne waɗannan, duk suna ƙirga saki uku lokaci guda sunan sa saki ɗaya. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce: fa hadha khalifatu Rasulillah, wannan fa khalifan manzon Allah ne, yana nufin Abubakar. Wa sahabatu kulluhum ma'ahu fi asri, ga sahabbai gaba ɗayan su suna tare da shi a lokacin sa. Wa salatu sinina min asri Umar, har ma da shekara ta uku lokacin Umar, ala hadal mazhabi, duk suna kan wannan mazhaba ta cewa saki uku lokaci guda saki ɗaya ne. Falau addahum al-abd bi asma'ihim wahidan wahidan annahum kanu yarawna thalatha wahida lawajadahum yaziduna ala alf qita'a. Yace da a ce mutum zai ƙirga waɗannan sahabbai ko tabi'ai a lokacin Abubakar Siddiq waɗanda duk suke ba da fatawar saki uku lokaci guda saki ɗaya ne, inda mutum zai ƙirga su ya ce da wane da wane da wane, lawajadahum yaziduna ala alfi qita, zai samu sun fi mutum 1000 da suke ba da wannan fatawar. Kama zakara Yunus ibn Bakar an ibn Ishaq, kamar yadda Yunus ibn Bakar ya rawaito ko ya ambata daga Ibn Ishaq, Bakar ibn an ibn Ishaq daga Ibn Ishaq. Wa kullu sahabiyyin min ladun khilafati Siddiq ila thalath sinina min khilafati Umar kana ala anna thalatha wahida. Yace duk wani da sahabi da ka sani, duk wani sahabi da ka sani tun daga lokacin Abubakar har zuwa shekarun ukun farko na lokacin Umar dan Khattab yana nan kan wannan fatawa ta cewa saki uku ɗaya ne. Wa hadha al-ijma'u athbatu wa asahhu mimma yad'ihi at-tarf al-akhar. Yace wannan ijma'in shine mafi tabbatuwa, shine mafi inganci sama da abin da ɗaya ɓangaren suke da awarsa. Wai na nufin ɗaya ɓangaren wanda suka ce saki uku ya zama uku. Annal ijma'an in kada min ahdi Umar ila al'an, wasu suna cewa to ai daga lokacin Umar an sake yin wani sabon ijma'i ila al'an, har zuwa yau Ala wuqu'i salatu salatan, akan cewa saki uku ya zama uku. Shine Ibn Qayyim ce in ma kuna da awar ijma'i akai a wancan, to ijma'in can na lokacin Abubakar ya fi ƙarfi sama da naku, ya fi inganci sama da naku, ya fi mawaita sama da naku. Fa innahu la yazalu fi kulli asrin min al-a'immati ulama man yufti bi wuqu'i salati wahida. Ibn Qayyim ya ce muna da tabbacin lokacin Annabi da lokacin Abubakar da shekara uku farko na Umar magana ɗaya ake ta yi, amma daga lokacin da Umar ya tashi ya samu waɗansu sun bi shi, amma ba a taɓa samun wani zamani ba tun daga wancan lokaci da Umar ya tashi zuwa yau ba sai a cikin zamanin an samu masu fatawa irin ta wancan zamanin farko cewa su ɗaya ne, ɗaya ne, ɗaya ne, bai zama uku ba. Ina ba da kun fahimta. Ibn Qayyim ya yi wannan magana mai faɗi cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad. To wannan sai dai a yi ta mutane a hankali a hankali. Abin da dai wato amfanin abin, amfanin mu gane ɗaya ɗin ne na farko dai tun da haka shari'a ta tabbatar bai kamata muke ne idan mace za ta koma mijin mijinta, miji na so ya koma wurin matarsa ko mu haramta masa. Dai idan mun haramta, mun haramta ba ne. Ina fata mun fahimta. To amma yadda ko mutane suka gina akan wancan, bai kamata ko mu zo mu ce rana ɗaya za mu cire su da ƙarfi ba. Sai da a ciza a busa, a ciza a busa. Shi yasa amfanin yaɗa ilimi cikin jama'a kenan, dole sai ana karatu, dole kuma sai ana yaɗa ilimi. Kuma idan ana karatu dole kuma ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta hadisi shi zai warware matsala. Matukar ba a karanta hadisi to za a shiga rudani mai yawa. Me yake so ka ce malam?
Ana cewa labarin da aka ce Sayyidina Umar ya dawo daga wannan fatawar kafin ya koma ga Allah, kafin ya rasu.
Akwai waɗanda suka faɗa haka, amma ni ban san wannan riwaya ba, inganci ko rashin inganci da haka ban faɗe ta ba. Akwai wanda suke cewa da ƙarshe Umar ya dawo daga wannan fatawar, amma ni dai ba da tabbas game da haka. Mu koma kan hadisin wa amma Mahmud ibn Labid radiyallahu anhu qala ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an rajulin tallaqa imra'atahu thalatha tatliqatin jami'a. An karɓo hadisi daga Mahmud ibn Labid, ya ce an labarta manzon Allah kira da mutum tabbata gare shi wani mutum da ya saki matarsa saki uku a haɗe. Fa kama ghadban, sai manzon Allah ya tashi yana fushi. Thumma qala, sannan ya ce ayul abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum, shin yanzu a rinka waigi da littafin Allah alhali ga shi ina tsakanin ku, bai riga ma na bar duniya ba tun ina nan dare. Annabi ya nuna fushinsa game da wannan. Hatta kama rajulun fa qala ya rasulullah, har wani mutum ya tashi ya ce ya manzon Allah, ala aqtuluhu, in je an kashe shi? Rawahu an-Nasa'i, wannan hadisi Imam an-Nasa'i ya rawaito. Ibn Hajar ya ce wa ruwatuhu muwattaquna, marwaitansa don amintattu ne. Tare da haka dai wannan hadisin da'ifi ne. Sheikh Al-Albani ma ya da'ifanta shi cikin Da'iful Jami ƙarƙashin hadisi na 2183. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala tallaqa Abu Rukanata Umm Rukana. Ga hadisin Rukana da muke magana da Malam Dawud. Tallaqa Abu Rukanata Umm Rukana فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم راجع امرأتك، فقال إني طلقتها ثلاثا، قال قد علمت. Kaga wannan hadisin ya fi fitowa ma karara, dan wucin cewa aka a lokacin annabi suke uku ɗaya ne, ba annabi ne faɗa da kansa ba. A lokacin Abubakar suke uku ɗaya ne, ba Abubakar ne faɗa da kansa ba. Abdullahi Abbas ne ke ba da me ke ba da labari, ko shi ko sahabin da rawaito, Abdullahi Abbas ne ke ba da labari. To amma a nan gurin wannan mutum mai suna Abu Rukana ya saki matarsa mai suna Ummu Rukana, sai manzon Allah ce raji imratak, je ka dawo da ita. Fa qala, sai ce inni tallaqtuha thalatha, ya ce manzon Allah saki uku ne mata fa, wato saki uku a cikin kalma ɗaya. Qala, sai manzon Allah ce kada alimtu, na san uku ne, rajiha, dawo da ita. Ma'ana uku ya zama nawa kenan? Daya. Inda ya zama uku da manzon Allah zai ce da su ne aiko. To wannan shine hadisin Abu Rukana wanda ɗazu Ibn Qayyim ke cewa ya fi fitowa fili, ko abin nan mai ta'aliki a can kai yake cewa ya fi fitowa fili saboda kowane hadisi. Mutum ne ga shi a aikace ya saki matar, ya ce manzo Allah ce dawo da ita, ce saki uku ne ita lokaci guda, ya ce dawo, na san uku ne, dawo da ita. Wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal ya inganta shi, haka Imam Al-Hakim, haka Imam Az-Zahabi, Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, haka Sheikh Nasiruddin Albani ma ya ce hadisi ne hasan cikin Irwaul Ghalil. Kaga malamai na da na yanzu sun inganta shi.
Hadisin Ummu Rukana. Wa fi lafzin li Ahmad, a cikin wani lafazin na Imam Ahmad, tallaqa Abu Rukana tamratahu fi majlisin wahidin thalatha. Abu Rukana ya saki matarsa a majalisi ɗaya, ya faɗi kalmomi uku. Fa hazina alaiha, yayi fushi. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: fa innaha wahida. Manzo Allah ta ai saki ɗaya ne. Wa fi sanadihima Ibnu Ishaq wa fihi maqalun. Amma cikin wannan sanadin akwai Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar, to shi kuma akwai ta cewa game da shi. To shi Muhammad ibn Ishaq sun ce mudallisi ne, in dai ba ya ce haddasana ba, in dai ya ce an, hadisin sa da'ifi ne, amma in ce haddasana to sai a karɓa. Allah kalli ko da'ifi ne, wancan na bayan ya wadatar, ga kuma wancan na Abdullah dan Abbas. Wa qad rawa Abu Dawud min wajhin akhar ahsana minhu. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi ta wata hanya daban mafi ingantuwa sama da wannan. An gane ko? Anna Rukanata tallaqa imra'atahu Suhaima albatta, فقال: والله ما أردت بها إلا واحدة، فردها إليه النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan ma da'ifi ne. An gane ko? In mun bi sanadinsa shi kadai da'ifi ne, amma dai wancan na Ummu Rukana ya riga ya tabbata. Dan can wurin kaga Abu Rukana ne, wannan kuma Rukana ne shi kadai ake maganar ya saki matarsa mai suna Suhaima, to shine muka ce wannan da'ifi ne. Ina fata an fahimci waɗannan da kyau. A hadisin ɗazu na ana Ummu Rukana ɗin can da ya ce ya saki matarsa saki uku, manzo Allah ce dawo da ita, na san uku ne. Malam ya lamba daga ƙasa ko wanda ya kamata mu karanta ta. Yace lafzuhu inda Abi Dawud: tallaqa Abdu Yazid Abu Rukana Umm Rukana wa nakaha imra'atan min Muzaina. فجاءت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما يغني عني إلا كما تغني هذه الشعرة لشعرة أخذتها من رأسها، ففرق بيني وبينه. فأخذت النبي صلى الله عليه وسلم، فأخذت النبي صلى الله عليه وسلم حمية، فدعا بركانة وإخوته، ثم قال لجلسائه: أترون فلانا يشبه منه كذا وكذا من عبد يزيد، وفلانا يشبه منه كذا وكذا؟ قالوا: نعم. قال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد يزيد: طلقها، ففعل. قال: راجع امرأتك أم ركانة وإخوته. فقال: إني طلقتها ثلاثا. قال: قد علمت، راجع. طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. Wato lafazin wancan hadisin da yake so ya kawo mana shi da ɗan yalwarsa. Lafazin hadisin yana cikin Abu Dawud. Mutumin da ake kira Abdu Yazid, wanda shine Abu Rukana din. Abu Rukana da ma ya ne, amma sunansa ne Abdu Yazid. Mutumin da ake kira Abdu Yazid, wato Abu Rukana, shine ya saki matarsa mai suna Ummu Rukana wa nakaha imra'atan min Muzaina, sai dai auro wata mace daga cikin kabilar Banu Muzaina. To me faru? Faja'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai wannan mace sabuwar da ya auro bayan ya saki ta da, sai ta zo wajen Annabi. Fa qalat, tace: ma yughni anni illa kama tughni hadhihi ash-sha'ratu li sha'ratin akadha min rasiha. Tace wallahi wannan mutumin baya wadatar min da komai sai kamar yadda sililin gashin nan da kai ta fusgo wani gashin kanta. Tace in wannan gashin na iya biyan buƙata, to wannan na biyan buƙata. Kai ta masa sababi da yawa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To me ya faru daga nan? Fa akhadhat an-nabi sallallahu alaihi wasallam hamiyatun, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi game da abin da aka yi wa Abu Rukana. Fa da Abu Rukana wa ikhwatihi, sai kilawo dan wancan matar da aka saki tare da yan uwan gulsa'i. Sannan ya ce da waɗanda suke zaune tare: a tarawna fulanan yushbihu minhu kaza wa kaza min Abdu Yazid, wa fulanan yushbihu kaza wa kaza? Yace wa sauran sahabbai da suke zane: yanzu dan Allah wannan Rukana ɗin nan ba ga fuskar shi yayi kama da Abu Yazid ba? Ce yayi kama da shi. Yanzu dan Allah wannan kuma ba ga kafar ta yi kama da ta Abdu Yazid ba? Ce lalle ya kama da shi. Yanzu wannan kuma hancinsa ko kaza ɗinsa bai kama da me yake so ya wannan matar raddi? Ke kin ce ba da amfani, ba da amfani ake samu da ina wani ƴaƴan cikin gasu nan gurin. Kaga dai kawai da wani jafa'i ta so ta yi masa, amma sai ta fake da nan gurin. Wani lokaci idan mata suna so su yi wa mutum ya sai su fake da ita wannan ɓangaren, kawai sai a ganka wani solo biyu haka.
Ko nauyi baka da shi, wai shikenan baka da amfani, shikenan kamar gashin gida. To manzo Allah tunda wanda yake mafi fasaha masu fasaha sai mai masa da martani, yasa aka kira wa ƴaƴan matar su fada, ya kalli sahabbai, wannan babban ɗansa kenan wane ba kamata a tsakanin su ce akwai zauna kai, wannan fa ce akwai, wannan fa akwai, to ya aka yi aka haka kenan. In dai ba da wani amfani ya haka aka samu wannan kenan. To abin da manzo Allah sai kenan, qalu na'am, sahabbai suka ce haka ne. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam Abd Yazid, sai manzo Allah ya daga kai bayan ya gama wannan bayani ya ce da mijin shi Abd Yazid kenan, ya ce tsalle ta sake ta, sun tace baka da amfani, sake ta. Fa fa'ala, sai ya sake ta. Qala, ta manzo Allah ce raji imra'ataka Umm Rukana wa ikhwatihi, dawo da matarka uwar waɗannan yaran inda ita ta san amfanin ka. Daga nan me ya faru? Sai ce inni tallaqtuha talata, ai saki uku ne wata manzon Allah, saki uku cikin kalma guda, na ce na saki ki saki uku, ko na saki ki, na saki ki, na saki ki. An gane ko? Qala, sai manzon Allah ce kada alimtu, na san ukun kai, raji'iha, dawo da ita dai. Thumma tala, sannan manzon Allah ya karanta ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa hadith Nafi ibn Ujayr wa Abdullah ibn Ali ibn Yazid ibn Rukana an abihi an jaddihi anna Rukana طلق امرأته البتة فردها إليه النبي صلى الله عليه وسلم أصح لأنهم ولد الرجل وأهله أعلم به. Wannan hadisin kuma wata ruwaya ce daban yake cewa ta fi wancan inganci. Wanda burin ya riga ya cika, hadisin ga tsawon yadda kissa take, kuma hadisi ne ingantacce. Dama abin da yake mai daɗi idan kana da hujja cikin qala Allahu qala Rasulullahi. In ba haka ba shikenan yanzu da wani ya ci kasa din sai ce ai Jafar ya ce kaza, takanas ta Kano ta so da Kano ya zo nan ne ya ce mana ya an sake ku, kaga sai ka ce da shi a ba shi ne ya faɗa ba, ga hadisin nan cikin Bulugul Maram. A je a so Bulugul Maram a duba a gani, sai dai ko in ba a sayo din ba. To amma mutane suka tashi ba su yin adalci, a madadin su ce wane ya ce manzon Allah ya ce, a sai su yi iskadin manzon Allah, tunda in sun faɗi manzon Allah wanda za su faɗa ai ba wawa ba ne, in su sun kiyar da shi zai yadda, sai su rushe, ba za su ce manzon Allah ya ce ai wane ya ce saki uku lokaci guda saki ɗaya, ai wane ya ce kaza, ai wane ya ce kaza. Ba za su taro hujjar da kake hujja da ita ba, don saboda kar su faɗa hujjar ka mutane su yarda. To kaga wannan shine rashin adalci. Allahumma amin. To ina ga sai mu dakata a nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wannan muka kuskure kuma Allah ya shafi mana, gobe sai mu dora akan wannan insha Allah.
Malam, shawari da ke so malam cikin masallacin ya kamata da sama mana wata fifa ta ƙasa kamar a waje, da ina ganin nan tebur ko da da ake tarawa kamar abu na ɗan yawa, wasu a ƙasa wasu kuma na ga abin da ɗan kamar da ɗan matsala. Amma an samu a waje zai in yi so masu ƙananan sai su ajiye a nan, wanda yake sha'awa kuma sai zai kara a gaban.
Gaskiya ne. Ina ji yanzu sun ji za su tattauna su gani su kuma insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya na farko ke shin malam menene hukuncin matan da take dukan kishiyanta?
Ta zama azzalima ke. Ta zama azzalima, mace ba ta da haƙƙin da za ta daki kishiyarta. Duk yadda kishi ya kama a yi kishi, ai bai kamata kuma ki ce za ki taɓa lafiyarta ba. Idan ba su ta daki kishiyarta, idan har ya kai ƙara kotun alƙali, alƙali na iya fitar mata da haƙƙinta ta hanyar da ta dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace bi nasabatil hadith kana talaq ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila akhirih. Qultu in fa'ala Umar hadha ijtihadahu fala yansakh ma kana fi ahad fala yansakh ma kana fi ahdi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ra'ayuka aw fahmuka an al-hadith alladhi yaqulu alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. وما الجواب بين هذين الحديثين؟
A hadisan ba su ci karo da juna ba, ballantana ka ce hadisin da yake alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin yana magana sunnar halifofi guda huɗu. Abin.
Nufi dukkan abin da Abubakar da Umar da Uthman da Ali suka yi ittifaki a kai shine sunnatul khulafa'ir rashidin. Amma abin da Umar kaɗai ya faɗa banda sauran uku, abin da Abubakar kaɗai ya faɗa banda sauran uku, bai zama sunnatul khulafa'ir rashidin ba. Kina da wasu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan mutum ya auri mace da take da ciwon aljanu, bayan ya sani tana da shi, zai iya sakinta saboda wannan ciwon? To ya hukuncin haka yake, in zai iya ko ba zai iya ba?
Kasancewar mutum ya san mace ba ta da lafiya ya aure ta, ba shi ke nuna daga baya in ya ga ya kasa jurewa ya sake ta yana da laifi ba. Sai dai kawai a ce ya yi rashin kyauta, amma ba za ka ce haramun ya aikata ba. In har mutum ya san ba ta da lafiya ya aure ta, to kaga sai ya ci gaba da haƙuri da ita haka zuwa lokacin da Allah zai ba ta lafiya. In ya sake ta kuma ba za ka ce ya aikata haramun ba. Jurewar yana da lada, da rashin jurewar idan ya sake kuma ba za ka ce yana da zunubi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin mutum na iya sa wa ɗansa suna, misali Abu Rukana ko makamantansu irin su Abu Ubaida?
Ai idan ka ce Abu Ubaida, to ai Abu Ubaida din ai alkunya ce, amma sai dai ka ce Ubaida din idan za ka sa Ubaida din, ko kuma in za ka sa Rukana din kana sha'awar haka. Da bai halatta ba da annabi ya cire sunayen musulmi.
Malam, ina tambaya ne kan samari masu alfaharin wasu sukan kama kansu daga zina kuma ba za su yi aure ba, amma su da kansu kan tada hankalin kansu har su fitar da maniyi da kansu. Shin wayannan mutane na son akwai sanin matsayin su?
In mutum yana da hali so ake yi aure. In ba ya da hali saboda yanzu shi dan makaranta ne, bai kammala makaranta ba, ballantana ya fara aiki, ko baya da sana'ar yi da zai iya riƙe mace, to sai ya rinka yin azumi domin azumi ya rage masa yawan sha'awa. Amma mutum ya ce ba zai aure ba tare da cewa yana da halin yi, to wannan kuma ya tabbatar ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shin malam, yin layya da akuya ya halatta kuma ya kai rago lada a shari'a?
Ya halatta.
Shin taron ɗaurin aure bid'a ne ko sunna ne?
A Malikiya ne suke magana cewa rago ne ya fi lada, sannan in ba samu ba tunkiya, sannan dan akuya, sannan akuya ta mace, sannan namijinsa, sannan ta matarsa, sannan raƙumi, shi ne dai na ƙarshe. Su abin da suke kallo nau'in dabba din. Amma waɗansu malamai suka ce a'a, su abin da suke kallo girman dabba din. Amma dai duka da ruhin al'amari shi da manzo Allah ya yi laye ne da rago. To tunda ko annabi ya zaɓi rago lalle zai fi. Amma ba shi ke nuna sauran ba su halatta ba, ya halatta kai da sauran ma. Sai ko magana mai?
Abin taron ɗaurin aure bid'a ne ko sunna ne?
Taron ɗaurin aure ba za ka ce masa bid'a ba, amma kuma kar ka wajabta shi. Dan me yasa ba za ka ce masa bid'a ba? Ana buƙatar shaidu wajen ɗaurin aure. Mafi karanci su ne biyu adalai. Yan sun fi biyu kuma ba a iyakance adadi ba, an ce kar su kai kaza. Sai dai yawanci mutane sukan kallafa wa kansu abin da yake shari'a bata kallafa musu ba. Abin da mutum 10 za su iya yi, mutum 20, sai ya kasance sai an haɗu wajen mutum dubunnai. Duk mutane su bar kasuwancinsu, su bar aikinsu, daga nan gurin su tashi su tafi ɗaurin aure Maiduguri, ko su tafi Abuja, ko su tafi Kano, ko Katsina, ko Sokoto. A kona mai, a ɓata lokaci cikin abin da in mota ɗaya ta je aka ɗaura auren ya ɗauru, ko kuma na can ma kawai suka tsaya ya ɗauru. To amma abin da za mu lura, wannan fa duk galibi yanzu muna yin sa ne don alfahari. Sai ai taron wani, ɗaurin auren wani ya fi jama'a, ai gidan su wani kai ka ai yana da jama'a. Wannan kawai ake kallo, babu Allah ce. Wanda wannan gaskiya ba shi ya kamata a kalla ba. Ɗaurin aure ko mutum nawa suka haɗu aka ɗaura aure shi kenan. So nawa za a zo a taru dubban mutane a ɗaura aure kuma auren bai karko bai lalace, idan Allah bai ga dama sun yi albarka cikin sa ba. Da aka sai mu bi abin da ba za mu wahalar da kanmu ba. Sahabbai sukan ɗaura aure a Madina su yi aure, annabin ma ba su ba su labari ba. Jabir dan Abdullahi da ya aure bai sanar da manzon Allah cewa ka zo wurin ɗaura aure ba. Sai bayan an gama kwana biyu Jabir ya ga manzon Allah ya ga turare jikin Jabir, irin turaren da angwaye suke sawa. Yace me ke faruwa ne? Yace ai na aure manzon Allah. Yace budurwa ko bazawara? Ya ba shi labari ga shi wanda ya aura bazawara, har zuwa ƙarshen labarin dai. Almuhim da a ce manzo Allah ya san ɗaurin auren ko an gayyace shi ko an ba shi invitation, zai yana cewa ka yi aure ko baka yi ba. Kuma da a ce laifi Jabir ya da manzo Allah bai faɗakar da shi ba. Amma yanzu galibi idan mutum baka je ɗaurin aurensa ba sai ya damu, sama in ya faɗa maka. Wanda yake yi maka addu'a ya fi zuwan muhimmanci.
To Allah sanya albarka a tsakaninku, Allah ba ku rufin asiri, Allah ba ku ƴaƴa na gari da zurriya ta gari. Wani kuma da kai wasu wannan addu'ar da ka biya kuɗin mota daga nan ka je Kano ɗaurin auren ka dawo, ko da baka ce komai ba, ko da ka je baka samu fatihar ba, kai dai ka je wurin an ganka, ɗan bidiyo kyamara kuma sun ɗauka. To kaga wannan ya kamata a hankali a hankali da ana gyaggyara, ana fahimtar da mutane don su gane.
Assalamu alaikum. Malam, ƙarin bayani. Wato wanda suke cewa bid'a ɗin ne sun san lokacin manzon Allah ba a taruwa wajen ɗaurin auren, yasa suka bid'antar da taron?
A idan suka ce wai bid'a ne wannan, su ma sun ji kuskure. Dan me ake nufi da suna bid'a?
Abin da babu shi a shari'a ko ƙari ne.
Har yanzu baka yi definition din bid'a sosai ba. Dan ka faɗa haka har yanzu baka fito da meye bid'a ba. Akwai masu kuskure, ko wani irin abu su ce bid'a ne, su ce bid'a ne, wannan kuskure ne. Ba an ce a yi shaida ba da wani aure? Wa aqimu shahadata lillah, ku tsayar da shaida dan Allah. Aqimu ɗin nan lafazin ba ya shafi mutum nawa uku zuwa abin da ya sama, ba a yi musu adadi ba. Amma cewa a tallafawa kai a yi ta tashi daga gari zuwa gari, wannan shine muke gani yake buƙata a faɗakar da mutane. Amma yanzu nan gari da ko an tashi daga nan gurin, misali ko ana tashi daga karatun nan ma za a daura aure, ana ce jama'a da Allah na sanar da ku bayan mun gama sallar isha za a daura aure, sai a ce bid'a ne a yi taro haka, sai kowa an kore shi, sai mu tsaya daga ni sai malam Zakariya da tsakani da Allah za mu ce wannan bid'a ne. To abin da ya kamata in wasu kallai. Na'am.
Sai ce assalamu alaikum. Malam, kamar yadda shan taba take haramun, shin cin goro ma zai iya zama wa haramun, kasancewar cin goro yana cutar da lafiyar mutum kuma baya amfanarwa?
A sami kwararren likita zai mana bayani, in dai ya tabbatar mana goro na cutar da dan adam, shi ma sai zama haramun.
A kai.
Ta likita ne? Na sa akwai wani dan uwa daga cikin malamai a Kano ya ba da fatawar ba za su gora ba haramun ne tunda na cutarwa, amma ni ban samu wannan tabbacin daga wajen likita ba ne. Da an samu ba abin da zai hana a haramta. Allah kuwa, idan ya amfani sa gora. Ya daga da an ga ya daga kakanni. Yana illa ga zuciya? A to ka gani kama. To kun ji fa likita ya faɗa. Game da jahili min ahliha. Yana illa ga zuciya. Wato yana da kafiyan mai ƙarfin gaske kenan. Wato ya kamata a kauce masa gaskiya. Tsakani da Allah ya kamata.
Illa kenan malam.
Ha?
Barkono ma yana da illa kenan.
A kalmar ba su da yawa. Sai likita ya sake faɗa mana. Ina jin dai da aka kana cin goro ne, shi yasa zan to ci gaba malam.
Assalamu alaikum. Mata ne mijinta ba a ɗaukar azumi da shi, ba a shan ruwa da shi. Ya halatta alƙalin ya auren?
Sosai da sosai. Amma kai ban fahimci tambayar sosai ba. Ba a ɗauka da shi ne?
Ba a ɗaukar azumi da shi na Ramadana.
O, na ɗauka baya yi ne gaba ɗaya. Ma'ana shi bai yarda da ganin watan jama'ar gari ba. Ko yake ɗauka tashi ta daban kuma yake ajiyewa tashi ta daban. A wannan bai kai matsayin da za a ce a raba aure ba. Bai kai matsayin a ce za a raba aure ba. Ana ganin kuskuren ɗaukar da yake da ajiyewar da yake sai a masa wa'azi da zai gane. Amma ba za a ce a raba aure ba dan wannan.
Za a bi sallah malam.
Me zai hana ba musulmi ba ne? Za a bi shi sallah.
Wasu suna cewa tun da inda ya tabbatar da cewa hakan haramun ne yake yi, ba za a bi sallah ba.
To shi bai yadda ba haramun ne. Yana da wata shubha ko wani tawili. Game da wannan ɗaukar azumi da ajiyewa fa akwai shubha da dama da mutane suke da ita, wanda duk malamai sun yarda mai shubha ko tawili ba za ta kafirta shi ba. Dan yana da wani abu mai zulwaye da kamar wanka, wanda tura masa shi shine yake da wahala. Daga cikin shubhar waɗanda suke ganin ba za su ɗauka tare da mutane ba, farko dai me yasa ake ta yi 29 yau sama da shekara 40? Shi a wajensa wannan shubha ce mai ƙarfi. Na biyu, me yasa za a ce an ga wata ɗin nan a Najeriya? Ka'idar ganin watan nan dai za a gaishe ne daga 6:10 zuwa 6:30. Kafin 7 dai duk wanda zai gan shi ya gama ganin sa. To ko in aka gan shi 7, 7 zuwa da minti 5, duk inda kake son ka aika da saƙon ko canan ne zai je. Haka ne ko ba ka wani ba? To amma ba za a baka labarin ganin watan ba sai ƙarfe 1 na dare ka tashi daga bacci. To kaga wannan shubha ce a wurin su wanda take hana su yadda. Abu na uku kuma sukan ce za a ce an gan shi jiya Ladi, a'a, ba wai da asuba ba, jiya da magariba din a ce an ga wata, yau za a tashi da azumi. Ba jiyan ba, kai yau Litinin za ka je ka neme shi, kai ta nema ka rasa shi. Ya aka ya tsaya jiya yau ya fitowa? To kaga wannan duk menene? Subha ce. To akwai subhar kuma idan ya fito da asuba a zo kuma da yamma kuma a ce an gan shi, bayan an gan shi da asuba a gan shi da yamma. Akwai subhar kuma kamar wani abu da ya faru bana a Najeriya, shine wato sai ya zanto gaba ɗaya duniyar musulunci ba wanda ya ɗauki azumi tare da mu sai Libya, amma duk sauran duniyar musulunci ba su ɗauka tare da mu ba. To kaga wannan ma sai wani ya kalli yadda duniyar musulunci take gaba ɗaya, a ganin ne kawai aka ɗauka misali. Bugu da ƙari, waɗansu suna ƙara da cewa za a ga an ɗauka a nan Najeriya, sauran ƙasashen makwabtanmu ma irin su Nijar, Kamaru, Chadi, Kotono, a wato Benin kenan, da Togo da Ghana duk ba su ɗauka ba. To ya ake yin haka? Kaga waɗannan dukkan su shubuhat ne, wanda mutum wanda yake ba wai ta'amuli yake da karatu da gobe ba za ka iya ture masa wannan cikin ruwan sanyi ba. To saboda haka wannan zai hana ka kafirta shi.
Mana akwai wani nasi ne da ya nuna cewa an gan shi yau da asuba a gabar ba za a gan shi da yamma ba?
Ba wani nasi da yake yan an ga wata yau da asuba ba zai fito da yamma ba, babu shi.
Kuma kamar yadda muka yi azumi yanzu lokacin Arfa ba ma shiga mu riga maka sallah. Za mu yi azumin Arfa ɗin nan ma?
Shubha ta gaba kenan, ita ce shubha ta biyar ko ta shida. Mu zo duk gararin mu shine duk Ramadan din mu 29 ne, amma da Shawwal da Zulqa'da 30 30 suke. Kawai da kalandar Najeriya haka ne, 30 30 suke. To bana ɗin ko da an ɗauki Zulqa'da da Zulhijja 30 30, tun da mutanen Makka mun samu bambancin kwana 2 tsakanin mu da sallar su, kaga lissafin ba zai haɗu ba. Matsalar da za ta faru, ko da suna su duka guda biyu yayi 29 tara, mu na mai 30 30 gaba ɗaya, kaga zai wahala wannan. To matsalar da za a samu a ce ga shi yau alhazai suna Arfa, ko kuma mu kuma muna nan wurin za mu yanka ragon layya, wannan kan ba ƙaramin matsala ba ce. Duk waɗannan menene? Shubuhat ne. Waɗannan matsalolin sun taso wana fafa a Kano ƙwarai da gaske. To amma yanzu dai akwai yan uwa malamai da suke zaunawa suna son su fitar da wani jawabi ga in ma sauran jama'a ko sauran malamai ba za su ji su ba da haɗin kai ba, alal akalli Ahlus sunna su bayar da wani jawabi nasu, sai su ga abin da suke ganin ƙoƙarin su, ijtihadin su, fahimtar su da aya kaza, hadisi kaza, ga inda ya kai su, kuma ga abin da za a yi. Amma matuƙar ba a yi wani abu daga nan zuwa laye, to za a samu rudani a ƙasar nan wanda ba taɓa samu ba. Dan gwamnatin kwana 2 ai ba wasa ba ne ba. Gwamnatin kwana 2.
Kuma malam, kamar mun yi sallah yau gobe Arfa ba da ma kuma ka ɗauki wannan azumin.
Azumin ranar Arfa? To
Mun riga mun yi sallah kuma washe gari.
ni dai azumin ranar Arfa nukan fahimce shi a ranar da alhazai suna Arfa, kai kana nan kana azumi. Amma ba kowa Arfa kai azumi, ya zama azumin ranar Arfa kenan. Ba kowa Arfa, kai nan kana azumin ka. Kaga akwai rikici, akwai rikici mai yawan gaske. Domin wani Arfa din shine ranar ita tsayuwar. Wannan duk ina kira Malam Dawud sai an yi wani abu ba. Wallahi Malam Dawud duk sai an yi wani abu, sai an a tara malamai muna dan yi jawabai. Mu dai can gurin muna iyakacin namu ƙoƙarin. To lokacin zai isa har mu gama mu tuntubi sauran yan uwa. Muna sha'awar ba mun gama mu tuntubi sauran yan uwa ko mu tuntubi manyan sarakunan mu na musulmai na nan ƙasar, ba wai kawai na nan gurin ba, haka na ƙasashen Yarbawa wanda muka san musulmi ne, za mu tuntuɓe shi mu ce to mun fa ga abin da muka fahimta. Idan sun yi da sun fito sun wuce gaba, to idan suka ki fitowa ka ga ba za ki yin addini ba, dole a yi wani abu guda ɗaya. To ita fatawa irin wanda da kuke gani tana da hatsari ƙwarai da gaske. Duk abin da ya shafi layya, azumi, Arfa, Juma'a, waɗannan ibada ne da ake cewa jama'iyya, ibadoji ne ba mutum kaɗai ke yin su ba, jama'a ke yi. To fatawa kan irin wannan ya fi kowanne nauyi. Ko ka fahimci wani abu, ni a yadda nake fahimta shine ba zan fito fili in faɗe shi ba, za kar mai rigima da jama'a, na yi ta bauta Allah ni kaɗai da kayana. Sama da ka kawo abin da wani ya maka raddi, kai kawo wani raddi, ku ɓata lokaci ku yarda jama'a, kuma a yi ta tafiya a cikin wani rudani tsakani da Allah. Ni dai ba na riga na san ina Saudiya lokacin da Aka ce kaza kaza kaza. Na dace na waya gida nake, iyali na suke faɗa mun za su yanka. Nace to mu dai kan ga kar ku yanka mu, kar ku ce za ku yanka mana raguna ranar da za a yi Arfa. Mu dai kan muna Arfa a ranar yau ba za ku yanka ba. Ni ba ina saba hukuncin ta ya kama ni. Yace wallahi ba wanda zai yanka mun rago a gida da sunan layya bayan ni ina tsaye a Arfa, ba zan yadda ba. A ba zan ce ba ku yi ba, ba yi ne. Wato matsalar wallahi sai an tashi tsaye sai an warware ta tsakani da Allah. Fatawa ce jama'iyya, bai kamata ka cewa mutane kaza ba. Amma ni na ba da shawara, Allah kalli a kowane guri a samu wata matsaya. In zai yiwu a haɗu dukkan musulmi Ahlus sunna da kuma sauran, in kuma in sauran sun iya da Allah kalli Ahlus sunna su fitarwa kansa mafita, dan jama'a suna jiran saurare da su ji mai malamai za su. Ko wannan takardar da gani gaba na faɗuwa yake, na san zuwa ake aji mai zance. Kuma a yau na tsaya na yi wani magana akan wannan to ƙasar ɗin ko sai ya game ƙasar nan cikin ƙanƙanin lokaci. To daga nan ne wani malami zai ji damuwa dan me, to sai maka raddi. To amma ba shi lokaci ku tattauna da shi ta yadda ba ka ba shi dama ya maka raddi ba. Ina fata kun fahimta. Yau insha Allah haka muke sare.
Malam, assalamu alaikum.
Haka muke sare insha Allah.
Kamar yadda aka ce bai halatta ba ga mace ta nemi saki ba da dalili mai ƙarfi ba. Kuma aka ce namiji ya iya saki matarsa kawai in ya ji baya son ta ba tare da wani dalili ba. To ita ma matan ta iya nema ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba, tunda shi ma zai iya nema.
Ya ba kansa
Neman
Kar mu shiga irin rudanin nan na neman yancin mata na babu gaira babu dalili. Wai su mata ɗin nan halittar ka ne ko halittar Allah? To yi musu hukunci ya ce kaza, kai kuma kace baka yadda ba, a wurin wa zaka je ka nema musu yancin? Kaga in neman yancin mata abin da suke manta kenan. Kuma duk sai su manta da wahalar da mata suke ciki, su shiga wani shirme daban. Zaluntar da ake wa mata duk su manta da wannan, su kansu su zalunce su cuce su, amma duk su fita daga wannan. A sai kuma yancin matar, sai matar ta fahimci yancin kawai shine da fito su da abin da ga dama. Kaga wannan kuma ya zama yaudarar mata kenan ake, ba yanci ake so a ba su.
Na ƙarshe ma.
Na ƙarshe yau.
Na ce idan mutum ya saki ukun nan, su iyayen kamar da aka yi bayani suna da matsala na musulunci, saki uku tun kalma ɗaya saki ɗaya ba ne. Shi kuma zai ce ya dawo da ita, sai suka je suka mata aure da wani. To yanzu ya hukuncin wannan auren?
Su ta haka za su suna da laifi ba, tunda iyakacin ilimin su kenan. Amma dai kan aure a shari'ance, a hadisance, in an ɗaura da wancan ma an yi shirme, ba wani ɗauruwa da yi, tunda tana da mace. Laisar mahallin lizzawaj, ba ta zama mahalli ba a wannan lokacin, tun daga igiyar wani a kanta, inda har ya ce ya dawo da ita. A irin nan wurin sai a tafi kotu da shi. Idan alƙalin ma ya masa malikiya, sai a yi ta tafiya ana ɗaukar ƙara har a je Supreme Court. In ya za an samu wani alƙalin da ya lallata hadisai, to sai da wasu da wannan ɗinsa. In kuma duk suka masa malikiya, babu yadda iya. Shi dai kan nabiyan ba za ka ce ya yi zina ba, tun da ya gina kan fatawar waɗansu malamai, kuma iyakacin makular ilimin sa kenan. Ita ce matsalar. A mun ce ta ƙarshe kenan. Ina ga sai haƙuri haka sai gobe idan Allah ya kai, insha Allah sai gobe. Akwai maganganun da ya kamata in yi, amma dai zan ajiye su tun da na san ka'ida ranar farko ba kowa ke zuwa ba, ko maganganun ina da za su iya shafar kowa da kowa. Ba haka zan ajiye su sai gobe. In na ga gobe ma ta dan saura, to in bari zuwa jibi insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum.